Abokina ɗan guda Kabo. Abokina ɗan guda Kabo ya dage ya tubure sai ya fahimtar da duniya cewar wannan mata bata nuna halin dattako ba, ko da a ce gwaggon Barau ce. Ya dage yana ta son ya nuna duniya. To a ɗan guda, ka daina wahala kanka, ka daina wahala kanka. Idan wannan matar bayanan da ta yi cewar ita ga yadda suke da Sanata Barau Jibrin Maliya, ka gane ko? Idan har gaske ne magana da ta faɗa, to halinta ba mai kyau ba ne ba. Idan har da gaske ne, to ba mace bace mai zumunci. Idan har da gaske ne yadda ta faɗa, to wannan matar a je a duba yadda take zaune da danginta. Babu yadda za a yi idan yadda ta faɗa cewar ita gwaggon Barau ce, kuma tana zaune da dangi lafiya, kuma ba wai wacce ta bidire ba ce ta tafi wata harka. Kusan a dangi kuna iya haƙura da mutum idan kun ga ya shiga wata harkar da ta saba da danginku. Ina fatan ɗan guda kana fahimta ta. Da haka wannan ta nuna kalarta. Ba yadda za a ce kina gwaggon Barau, a ce wai ki kwashe shekara 20 kamar yadda kika faɗa kina neman Barau, kika rasa Barau, sai da ke kika samu ɗan guda Kabo. Ɗan guda Kabon nan ba fa dangin Barau ba ne, ba fa dangin Barau ba ne. Shine ya kai ki gurin Sanata Barau. Sanata Barau ya ɗauki naira miliyan 5 ya baki, ya miki alƙawarin zai samu ƴaƴanki aiki wa'inda suka yi karatu. Wato idan da iya daga nan kawai, iya miliyan 5 ɗin da aka bata kawai, da kuma alƙawarin aikin da takardun da aka kai, idan da a ce wannan matar ta kirki ce, wallahi ba za ta yi wannan abun ba. Ɗan kuda, ka daina ɓata bakinka. Duniya, mutanen duniya sun fahimci wace ce ita. Idan irin wannan abin za a yi, babu wani jagoran siyasa, babu wani ɗan siyasa a jihar Kano ko a Najeriya da zai tsira. Akwai mafi akasarin 'yan siyasar Najeriya manya-manyan da kake iya gani, akwai wanda a danginsu bai taba ganin naira miliyan 1 ba ma. Naira miliyan 1 ruwanta bai taba gani ba. Ban cire kowa hula ba. Rankata kaf in ka je ka ce wai danginsu zaka ba ka je wai a zakulu akwai talaka, akwai wani ba talaka ba. Ai Allah shi ke arziki. Allah shi ke ba mutum arziki ga wanda ya ga dama. Akwai wanda ko a cikin tandun mai ka ɗauko ka ɗora shi, in ka jan ka tsamo shi kamar zaka gan shi. Wani baya wani arziki. Dan guda, ka daina bata bakinka. Sanata Barau Jibrin Maliya, daɗin abun babu wani wanda zai iya kallon Barau ya ce mai maroci ne. Barau ya ce masa wai abin hannunsa ya rufe masa ido. Duk ƙiyayyarka da Barau, ka san cewar Barau ba marowaci ba ne, ka san Barau ana cin kayansa, ka san Barau mai alkhairi ne, ka san Barau yana taimakon mutane. Duk yadda ka kai da kin Allah ka, duk irin hasararka, to menene dan kuda zaka zo ka bata bakinka? Ka ƙyale ta da duniya, ga ta ga duniyar nan. Wallahi ga ta ga duniyar nan. Allah ya sa mu dace.
Mai ɓata Sanata Barau Jibrin Maliya wallahi suna sai dai wannan in sanata. Kuna ta ƙoƙari sai kun ɓata masa suna, ku shigo ta ko ina sai kun ɓata masa suna. Na ga bidiyo na Hajiya Ata. To Hajiya Ata, ni abin da zan ce miki, ki ji tsoron Allah. Ni ne mutum na farko da na ɗauke ki na kai ki gaban distinguished Senator Barau Jibrin Maliya, saboda ƴakki ta ɗauke ki bidiyo, kin takura ƴakki ta ɗauke ki bidiyo domin ki faɗa ba duniya matsalar da kike ciki, ki ce dangantaka ki da Sanata Barau. Wannan sanata da ija abin nan ice a kira ki. Sanata wallahi alazim bai taɓa ganin ta ba, bai san ta ba. Ta ɗan yi kwatancen ta, sanata ce to ba matsala ba ne. Me ya matsalar ki? Ta ce ba ta da jari, jari ya mata yawa, har kotu an kai ta, sai da ta yi wata 3 a ɗaki a zaune. Na ce wata 3? Ice wata 3. Ice to me ya matsalar? Ta ce gida take so. Ce a ba magana gida ake magana ba, magana ake ta ya za a baki jari ki riƙe kanki. Direct ina gaya maka, sanata ici kira sunan wani, ba zan kama sunansa ba, ice ba ta miliyan 5. Aka tura miliyan 5 ɗin cash. Ta ce za ta yi kasuwanci, ta zo ta yi godiya har bidiyo, saboda ajiya maganin wata rana. Na yi mata bidiyo ta yi wa sanata godiya, Allah ya saka da alkhairi, an cire ta halin da take ciki. Daga baya ko ta ɗaya ba a yi ba, ta yi wa Walin Kazaure bidiyo WhatsApp, saboda a lokacin Sanata Barau Jibrin Maliya ya ce ta ce ta yanta suna karatu, sun yi karatu sun gama, a ka CV ɗinsu. Ta ban CV na ɗauka na ba Sanata Barau, za a ba yara aiki. Ta yi wa Walin Kazaure voicing, ta ce tana cikin wani hali. Wali ita ta ce ita dangantaka ta da sanata kaza kaza. Wali iga a ya za yadda yake kusa da sanata ba zai kira sanata? Kira sanata, ce me faru? Sanata ce a'a. Sanata i ɗaga waya i kira ni da lambar wani mai kula da shi. Ice a ice dan guda nawa na ba wannan mata?
Na ce naira miliyan 5 ka bata. Ta ce za ta yi me? Ta ce za ta yi kasuwanci. Billahi allazi la ilaha illa huwa, haka aka yi. Bai wa Allah nan, ashe ita ba wannan ne nufinta ba. So take yi ko amfani ake da ita ta ɓata sanata suna. Duk fa wannan abin da kike yi ko kike wani abu, nawa ne yan uwan duk wani ɗan uwan sanata da yake a Kaduna ko da yake a Kabo? A ce a tambaya nawa aka ba jari. Idan kina cikin dangi ko yan uwa, babu yadda za a yi, mama, babu yadda za a yi a ce ba ki ɗaya daga cikin kasan da za a baki ba. Amma sanata bai damu ba, sanata bai nuna komai akan wannan abin ba. Haka sanata ya ɗau miliyan 5 ya baki, ko ta 3 yanzu ba a yi ba. Amma kin fito yanzu kina buɗe masa, kina faɗar maganganu wanda zan iya rantsuwa da Ƙur'anin Ubangiji ni yanzu, saboda ban sani ba, ƴan uwansu da yawa wasu sun ce ma ba su san ki ba. Amma sanatan da aka yi, saboda kin danganta kanki da shi, ya ɗau kuɗi ya baki. To hajiya, abin da nake so ki sani, ki ji tsoron Allah. Babu wanda yake wani arziki, babu wanda kuma yake ba wani abin duniya sai Allah. Ki daina irin wannan abin da kika yi, in ma dan uwanki ne bata masa suna kika yi, kike so ki, ko an yi amfani da ke da bata masa suna. Amma ki sani cewa ba wanda ya isa bata wani suna, Allah sai Allah. Kin yi abin da kuskure ne wanda Sanata Barau Jibrin Maliya ni ne wallahi, saboda kar a bata Sanata Barau suna. Na ga bidiyon yayi tsauri wancan da kika yi na farko, saboda kin ji daɗi an baki kuɗi shine yanzu ma kike ƙoƙari an ƙara baki. Saboda an baki kin ji daɗi ne kike ƙoƙari yanzu a ɗau kuɗin a baki. To abin da ni nake so da ke ki sani, duk duniya ɗan uwa, abin da aka sani a ɗan uwa ya satarta ɗan uwansa, ba ya tona ɗan uwansa asiri fa in ƴan uwansa ce ke, tunda ni ba ni da cikakke shaida ke uwarsa ce. Amma dai saboda kin yi abin da kika ce uwa na kai ki kuma ya baki kuɗi, aka baki kuɗi, ya kamata ki miƙa ma godiya a wannan kuɗin da ya baki. Babu yadda za ki ƙoƙari ki ɓata masa suna, babu yadda za ki ƙoƙari dole sai kin ci mutuncinsa, babu yadda za ki ƙoƙari dole sai kin gaya duniya ba adali ba ne, kuma kowa ya san sanata adali ne. In baki ba masa ba, ba za ki zagar ba. Ashe a wata 3 a baki naira miliyan 5. Haba hajiya Ata, ya kamata ki wa kanki adalci. Ya kamata ki san cewa kina haihuwa. Ya kamata ki san cewa adalci ma adalci ne, dukkanin musulmi mai adalci ne. Wannan abin da kika yi biki adalci ba, wannan abin da kika yi biki kyautata kanki ba, dan kanki ne ba kyautata ba sanata ba, domin ba abin da zaki rage sanata da shi, babu abin da zaki rage wa sanata, domin an yi irin wannan yafi miliyan, an yi irin wannan yafi dubu, an yi irin wannan yafi 100,000. Wannan abin da kika yi biki adalci ba, biki daidai ba a matsayin ki na uwa wacce kike haihuwa, zaki haifa, zaki aurar, wallahi kuskure ne. Idan ma ziga ki ake, wanda suka ziga ki sun miki, sun tafka miki kuskure ba ƙarami ba. Ni na sani, kin sani.